Menene ma'anar Allah yana sama? Saboda idan baka fahimci menene ma'anar Allah yana saman ba, nan ma za ka iya samun matsala. Dole sai ka fahimci menene ma'anar Allah yana sama. Ina zuwa, ina kai ka. Dole sai ka fahimci menene ma'anar Allah yana sama. Ta yaya za ka fahimci menene ma'anar Allah yana sama? Wato me malamai suka rubuta? Waɗannan fa za mu kore su fa. Wato me malamai suka rubuta a matsayin ma'anar Allah yana sama? Idan ka ɗauka in aka ce Allah yana sama, ka ɗauka cewa Allah yana sama ta ɗaya, ko yana cikin sama ta biyu, ko yana sama ta uku, ko ta huɗu, ko ta biyar, ko ta shida, ko ta bakwai. In ka yi wannan tunanin, to babu shakka ka da kiduro, ka da kiduro sosai. Ina fata muna fahimta, ka da kiduro a aƙida. Ba abin da ake nufi ba kenan. Wannan sama ta ɗaya ai abar halitta ce. Abin halitta ai ba zai iya ƙunsar wanda ya halitta ba.
Kwarai da gaske.
Sama ta biyu ita ma abar halitta ce. Abar halitta ba za ta iya ƙunsar mai halitta ɗin ba. Daga su har sama ta bakwai ɗin duka halittarsa Allah ya yi, abin halitta kuma ba zai iya ƙunsar wanda ya halitta ba. Da haka aka ce Allah yana sama, kar kai tunanin yana wannan sama ta ɗaya ko ta biyu ko ta uku. A'a, ba haka ake nufi ba. Bayan sama ta bakwai sai me? Me ya saman sama ta bakwai? Sai al'arshi. Allah ya ce wasi'a, sai al-kursiyu kafin al'arshi, sai kursiyu. Allah ya ce wasi'a kursiyuhu samawati. Bayan sama ta bakwai, me saman sama ta bakwai? Kursiyu. Kursiyu ne a kan saman sama ta bakwai. To shi ma kursiyu me saman sa? Kafin al'arshin akwai wani abu, akwai teku. Bayan shi kursiyu da yake saman sama ta bakwai, to shi ma kursiyun samansa kuma akwai wata teku.
Allah.
Teku a saman kursiyu wacce Allah ya riƙe ta da ƙudurarsa da ikonsa. Teku a saman tekun ita ma akwai abin da yake samanta, shine al'arshi. Allah ya ce wa kana arshuhu Alal ma.
alal ma.
To al'arshi kuma daga nan babu abin halitta, shine ƙarshen abin halitta in ka nuna sama. Al'arshi shine halitta mafi ƙololuwa ta sama. Daga al'arshi babu wata abin halitta, daga al'arshi babu wani abin halitta. To sai Allah ya ce mana ar-rahmanu alal arshi stawa. Sai Allah ya ce ni kuma ar-rahmanu ina saman shi al'arshin, ina saman al'arshi bayan halittu sun ƙare, bayan halittu sun ƙare, wuri ya ƙare, na'am, almakanu ya ƙare, inta almakanu wazzamanu.
Na'am.
Bayan wuri ya ƙare, lokaci ya ƙare, Allah kuma yana saman al'arshi. Ina fata muna fahimta.
Na'am.
To da haka in ka tabbatar da cewa Allah yana sama, ka san me kake faɗa, me kake nufi. Wato baka ce Allah yana cikin wani abin halitta sama ta ɗaya ko ta biyu ko kursiyu ko cikin al'arshi. A Allah na saman halittunsa, Allah na saman halittunsa, saboda Allah al'aliyu ne, maɗaukaki ne, ya ɗaukaka da zatinsa, ya ɗaukaka da darajarsa, ya ɗaukaka da ayyukansa, ya ɗaukaka da siffofinsa. Komai na Allah maɗaukaki ne, zatinsa ma maɗaukaki ne. To kasancewar Allah da zatinsa na saman halittunsa gaba ɗaya, yaya kuma iliminsa game da mu bayinsa da muke rayuwa a doron ƙasa? Sai Allah ya ce wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Sai Allah ta'ala ya ce Allah na tare da ku duk inda kuke, wato bi ilmihi wa sam'ihi wa basarihi. Allah na tare da ku da jinsa da ganinsa da iliminsa, ba wai da zatinsa Allah yana ko ina da zatinsa ba. In ka faɗi wannan maganar za a gane baka fahimci aƙida ba, wato baka karanci aƙida sosai da sosai ba. Ina ba da muna fahimta. Wato Allah na tare da mu a ko ina da me? Da iliminsa, da jinsa, da ganinsa, da ihamarsa. Allah ya kewaye mu da iliminsa da ƙudurarsa. Babu wani abu namu da yake fita daga ilimin Allah. Babu motsinmu ko aikinmu ko maganarmu ko wurinmu inda muke wanda yake ɓuya wajen Allah subhanahu wa ta'ala.
Ina ba muna fahimta.
Na'am.
To da haka kaga kenan yanda karatun yake shine inna Allah fi kulli makanin bi ilmihi. Allah na ko ina da iliminsa. Amma da zatin sa fa, zatin Allah fa fawqa kulli shay'in.
La.
Shine Allah ta'ala ya ce wa huwa al-qahiru Fawqa ibadihi.
Fawqa ibadi.
Wa huwa al-qahiru Fawqa ibadihi.
Fawqa ibadi.
Allah ya ce wa huwa, shi Allah shine al-qahiru, mai rinjaye, fawqa ibadihi, yana saman bayinsa gaba ɗayansu. Yana ina?
Saman bayansa.
Allah yana saman bayinsa gaba ɗayansu. Kusa wani abu, wani ɗan bid'a ne ya zo ana tattaunawa da shi, ya zo yana inkari cewa ba za a ce Allah yana saman halittunsa ba, ya zo yana cewa za a ce Allah yana ko'ina. Shikenan sai muka ce masa, to gashi Allah ya ce a amintum man fis sama'i ay yakhsifa bikum al-ardha fa idha hiya tamur. Allah ya ce a amintum, kun sakankance ne, man fis sama'i, wanda yake sama, ay yakhsifa bikum al-ardha, yayi muku girgizar ƙasa, ƙasa ta tsage ku rubta a cikinta, kun sakankance hakan ba za ta yiwu ba? Am amintum man fis sama'i ay yursila alaikum hasiba, ko kun sakankance, kun saki jiki cewa wanda yake sama ba zai iya aiko muku da wata azaba ba daga sama din? To kaga waɗannan ayoyin sun fito ƙarar sun ce Allah yana sama, a amintum man fis sama. Shikenan sai muka tambayi shi dan bid'a, muka jawo masa aya, muka ce gashi Allah ya ce a amintum man fis sama. Sai ya ce a'a, fassarar ayar ba haka ba ne, ba Allah ake magana ba, mala'iku ake magana, su ne man fis sama. Wato Jibrilu ne, ya ce Jibrilu ake magana. A amintum man fis sama, kun amince wanda yake sama ya sa ƙasa ta yi girgiza, ta dare, ta rufta da ku? Wai Jibrilu ake magana, ba Allah ake magana ba. A amintum man fis sama'i ay yakhsifa bikum al-ardha, Jibrilu ne. A amintum man fis sama'i ay yursila alaikum hasiban fasata'lamuna kayfa nadhir, ya ce nan ma Jibrilu ne. Sai muka ce to shikenan, mun yadda, mun yadda cikin ruwan sanyi, saboda muna so mu kama shi. Ka yadda cewa Jibrilun yana sama, ko ba haka ba?
Gaskiya.
A amintum man fis sama, ya ce ba Allah ba ne, Jibrilu ne. To shikenan, mun ji Jibrilu ne, Jibrilu ne a amintum man fis sama. Wato kenan aya ta nuna Jibrilu yana sama.
Na'am.
Eh, Jibrilu yana sama. To Jibrilu da shi da sauran mala'iku, Allah kuma ya ce ya khafuna rabbahum min fawqihim.
Wa yaf'aluna ma yu'marun.
Jibrilun da kai yadda yana sama, shi kuma Allah ya ce ya khafuna rabbahum min fawqihim. Allah ya ce mala'iku da annabi da mala'ika Jibrilun da sauran mala'ikun da suke tare da shi suna tsoron ubangijinsu daga sama. Ubangijinsu yana samansu. Tun da nan ka yadda Jibrilu ne a sama, to Allah ya ce ya khafuna rabbahum min fawqihim wa yaf'aluna ma yu'maru.
Allahu akbar.
Allah yana magana game da mala'iku sai ya ce ya khafuna rabbahum min fawqihim. Shikenan dan bid'a sai ya hau naushi, sai kawai sai aka kama rigima. Wanda dama wani dan botiki ne ake ajiyewa wanda zai hau ya zauna ya wa'azin. A Sudan nake baku labari wannan abu. In za a yi wa'azin, dama wani abu za a ajiye maka, sai ka hau mai tudu haka, kana jawabi ana zagaye, duk wanda ya zo wucewa, wanda ya siyo tumatir, ya siyo kayan miya, sai ya tsaya ya saurari wa'azi, daga nan ya gaba. Ina wata muna fahimta.
Na'am.
Duk daga inda kake kada daga kasuwa ka tarar ana wa'azi, sai ka tsaya ka saurara, daga nan kai gaba. To dan bid'a da aka kure shi ta wannan hanyar, domin a gaban mutane ya ce Jibrilu yana sama, to sai aka kawo ayar da ta ce ubangijin Jibrilu kuma yana saman Jibrilu. To kaga Allah yana ina kenan? Yana saman halittunsa kenan. To shikenan kawai ana faɗin wannan, da ya gaba shi da hujja, sai ya jawo mai wa'azin daga kan abin nan din, sai ya binciko shi daga botikin, sai wani kuma ya kaure. Aka ga aka bar zancen nassi da aya da hadisi, aka koma naushi. Ina ba muna fahimta. To haka yan bid'a suke in aka kure su, da an kure su da hujja da dalili, sai kuma su kama abin nan. Amma in dai ta ilimi ne, a nitse, a kawo hujja, a kawo dalili, sun san ba za su iya da Ahlus sunna ba. Sun san cewa Ahlus sunna sun fi ƙarfin su. Sun san Ahlus sunna ta fuskar hujja da dalili ba a iya karawa da su, saboda su cewa suke Allah ya ce, manzon Allah ya ce. Duk wanda ya taki wannan ko ya taki gaskiya, ba za a iya da shi ba. Sai dai in za ka wuce kawai ka je ka bi son zuciyarka. To Ka ce kai ba haka shehunnanka suka ce ba, ka ce kai ba haka tunda ka taso tun kuna yara ba haka aka ce ba. Ina ba da muna fahimta, sai dai ka kafa hujjar jahilai, ka ce tun muna yara ba haka aka ce ba, shi bai ya hujjarsa kenan. Wai tun yana yaro ba haka abin yake ba. An kawo aya, to yanzu wannan ayar yaushe aka sako da ita, kana yaron ko kuma sai daga girma yanzu Allah ya saukar da ayar ko ya aka yi? An baka aya kuma wai tun muna yara ba haka abin yake. Ina ba da muna fahimta. To da haka wajibi ne a tabbatarwa da Allah subhanahu wa ta'ala sufofinsa da ya tabbatarwa kansa, a kuma tsarkake Allah daga kama da ababen halitta, ba tare da an yi karambanin kamanta Allah da halittunsa ko an yi gangancin korewa Allah abin da ya tabbatarwa kansa ba. Sai Allah ya ce:
Inna Allah wasi'un alim.
Fa aina ma tuwallu fa thamma wajhu Allah inna Allah wasi'un alim. Lallai inna Allah, lallai Allah subhanahu wa ta'ala wasi'un alimun, wasi'un faffaɗa ne, alimun mai faɗi ne iliminsa. Ilimin Allah subhanahu wa ta'ala mai faɗi ne, don haka jihohin kusurwoyin duniya, gabas da yamma, kudu da arewa, su ma Allah ya yi su da faɗi, kuma duk inda Allah ya umarci bayinsa su kalla, idan suka kalla suka yi ibada, Allah yana karɓa, kuma za su samu fuskar Allah a wannan kusurwa, kowace kusurwa suka kalla. Ina ba ta muna fahimta, saboda wannan hukuncin wanda yake sallah ne. Duk wanda yake sallah, to Allah subhanahu wa ta'ala yana saita fuskarsa zuwa ga fuskar mai sallah. Kaga wanda ya imani kawai sai ya ce amanna sami'na wa ata'na, ko?
Gaskiya ne.
Mu'mine kawai sai su ce sami'na wa ata'na. Amma wanda yake da dan wani kaikayi a zuci sai ya ce to zai auna, ya zai auna fuskar Allah da fuskar mai sallah? To kaga wannan ya shiga cikin wani abu wanda ya fi ƙarfin hankali. Wannan ba abu ne na awo da hankali ba, abu ne na imani, nassi ne, maganar Allah ce ko maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma abin da ya shafi siffofin Allah ya fi gaban awo da hankalinka. Abin da ya shafi siffofin Allah ya fi gaban awo da hankalin ɗan adam. In ka gano wannan, to shine kana da hankali. Amma ka ce za ka auna da hankalin naka, to ka tabbatar baka da hankalin. Ina fata muna fahimta. Wato in ka gane cewa lamarin ya fi ƙarfin a sa hankali, to lallai kana da hankali. To nan ne ka aka gano cewa kana da hankali, kuma nan ne ka tabbatar wa duniya cewa lallai kana da hankali din. Da ka gane cewa abin da ya shafi siffofin Allah ba a auna shi da hankali, to lallai kana da hankali. Ina fata muna fahimta. To ina ganin sai mu dasa aya a nan, sai mu tashi wa qalu ittakhadha Allahu waladan subhana bal lahu ma fis samawati wal ard kullu lahu qanitun.
Insha Allah. Jazakallahu khair.
Kafin mu rufe, bari mu fara da rubutattun tambayoyi. Eh, za mu dawo kan baban tarauni yanzu nan, amma ga rubutattun. To karanta mana mu gani, ko ni karanta abina.
Ya ce ake.
A wannan mai tambaya yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah malam, tambaya ta ita ce, yaya ake tabbatar da bayanin watan Ramadan? Ya ake tabbatar da ganin wata? Yanda ake tabbatar da ganin wata shine yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa cewa sumu li ru'yati wa aftiru li ru'yati. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ku ɗau azumi idan aka ce an ga wata, ku kuma sauke idan aka ga wata. To yaya ake ganin wata din? Shine ranar 29 ga watan Sha'aban da yamma, idan la'asar ta yi, to a lokacin ne ake fita duban wata. Idan aka samu mutum ɗaya ko biyu ko sama da haka ko ƙasa da haka sun gani, sai su dawo su sanar da shugaba su ce mun ga wata.